A cikinta. Kamar yadda wani hadisi ruwayan Imam al-Baihaqi da Abu Nu'aym daga Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu yake cewa manzo Allah mai tsira da aminci ya ce, man mata yawmul juma'ati aw lailatul juma'ati ujira min azabillah yawmal qiyamati wa dubi'a alaihi bi tabi'i shuhada. Hadisin yana cewa ma'aiki mai tsira da aminci ya ce, wanda duk ya mutu ranar Juma'a ko ya mutu daren Juma'a, to Allah zai kiyaye shi azaba ranar alkiyama. Ba wani iyaka ba, kawai za a kiyaye shi azaba kowace iri. Allah taimake mu da irin wannan shahada, kamar yadda wannan shehi namu ya samu, Allah ya jaddada rahama. Hadisin ya ci gaba da cewa wa tubi'a alaihi bi tabi'i shuhada, kuma za a yi mai sitam yana cikin shahidai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa a yi mai sitam yana cikin shahidai. Dama akwai hadisai da yawa da suka nuna mamu nau'o'in yin shahada suna da yawa, wanda ya mutu ran kaza, wanda ya mutu saboda kaza, hadisai da yawa sun kawo. To akwai mutuwa daren Juma'a ko ranar Juma'a. Wannan malami namu ya yi sa'a, a Sheikh Labaran Imam, gashi an cika daren Juma'a. Allah ya jaddada masa rahama, mu kuma Allah ya kyautata tamu, Allah ya sa mu samu irin wannan shahada dan alharma sayyidina Rasulullahi. Jama'a, wanda bai ji ba ya ji, idan an sallame sallah ana sanar da kowa ya tsaya inda yake, za a yi sallar zana'ida ta Sheikh Labaran Imam da Allah ya yi wa'adi jiya da daddare a Medical Center. Za a yi mai sallah yanzu da an sallama sallah, kowa ya tsaya inda yake, za a yi mai sallah insha Allah. Allah ya karɓi bakuncin shi, Allah ya jaddada rahama gare shi.
Wannan an gama ahidi, ai yanzu ba can za a ba.
Allah kuma tabaraka wa ta'ala ya ba mu ya tasu yadda aka yi wannan rayuwa ta alkhairi kuma aka zo aka yi shahada. To Allah taimake mu da irin wannan rayuwa da irin wannan shahada. Jama'an musulmi, mun shiga wata mai albarka, wata mai alfarma, wata mai girma, shine watan Rabiul Awwal. Wannan wata in ya zo abubuwa da yawa suna faruwa. Za ka ga ana ta abin da ake na godiya ga Allah. Wasu su tara mutane a karatun Alƙur'ani a kwana, wasu su kira ishiriniya a kwana, wasu su kira diwani, wasu su kira a ba da tarihi na Annabi Muhammadu, wasu a tara mutane yara su zo suna karatu da aka koya masu na tarihin manzon Allah. Kowa dai da abin da ya ɗauka. Menene wannan? Godiya ce ga Allah da ya ba mu Annabi Muhammadu. Ita kan wannan godiya Allah ne ya gaya mana cewa ya yi mana baiwa kuma ya kamata mu gode mashi, saboda la in shakartum la azidannakum. Shine ke gaya mana Alqur'ani, laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim. Hakika Allah Tabaraka wa ta'ala yayi babbar baiwa ga mu'minai. Wace baiwa ce? Lokacin da ya aiko masu wannan babban manzo kuma daga cikinsu. Da Allah so yana iya aiko mala'ika in baka yadda kake so ba ya ɗaukar ma mataki, ko ya aiko aljani in baka bi ba a razana ka, amma sai aiko mamu wanda yake mutum jinsin mu, sallallahu alaihi wasallam. Kuma irin wannan tarika da ake a irin wannan wata.
Abu ne wanda nassan Alƙur'ani ya hore mu da shi. Wata aya tana gaya mana: "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un." Aya tana cewa, gaya masu ya Rasulallahi, falyafrahu, su riƙa yin farin ciki, bi fadlillahi, da falalan Allah da ya gare su, wa bi rahmatihi, kuma su riƙa yin farin ciki da rahaman da Allah ya yi gare su. A nan fadlillahi, sai Imamu Suyuti yake cewa abin da ke fadlillahi shine ilimi. Ya kawo hujja da Alƙur'ani, ya ce: "Wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima." Ya ce abin da ke rahamatihi shine Annabi Muhammadu, saboda shi ne Allah ke gaya ma wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To ashe wannan aya ba wani abu take horon mu da shi ba, sai mu nuna murna, mu nuna farin ciki, mu yi duk abin da ya kamata mu yi na girmamawa a janibi na Sayyidina Rasulullahi. To muna gode ma Allah kan haka. Za ka ji a irin wannan farin ciki da ake nunawa ne, za ka ji wasu daga bayan Allah sun ɗauki ma cewa duk dare na Rabi'ul Awwal sai sun rera wani abu don ya zama ana nuna farin ciki. Akwai Tahni'atar Rabi'i ta Baddi bin Sidin. Maulana Shehu Ibrahim duk dare sai ya tara ‘ya'ya ne an rera ta. Yasa murna da watan da aka haihi Annabi Muhammad ya zo. Ita ce mai matla'in ahlan bi shahril maulidi, shahril ula wa sudadi, shahrun nabiyyi Ahmadi, shahr Rabi'il Awwali. Har ya je inda yake ta ahlan bi shahril farahi, shahr zahabi tarahi wa fakhrina wal marahi, shahr nabiyil abdali. To haka zaka ji bayan Allah kowa da irin salon da yake ɗauka na girmamawa a janibi na Sayyidina Rasulullahi. Shi ka Busiri da ya tashi a babban littafin shi Burdatul Madih, sai ya yi fasali guda, ya ce faslin fi maulidihi alaihi salatu wassalam. Sai ya kawo matlayin fasalin da maganar maulidin manzan Allah mai tsira da aminci. Ya ce abana mauliduhu an ɗibi unsurihi ya liba mubtada'in minhu wa muktatami. Sai ya kama zana abubuwa da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya nuna wanda suka samu duniya ko suka zo ma duniya saboda mi? Saboda haihuwar Annabi Muhammad. Ya ce yawmun tafarrasa fihi al-fursa annahum qad unziru bi hululil bu'si wan niqami wa bata iwani Kisra wa huwa munsadi'un ka shamli ashabi Kisra ghayra multaymi. Yayi ta ba da abubuwa na tarihi na ban mamaki wanda suka faru dan a nuna ma duniya Annabi Muhammadu ya zo, kuma shine zai kauda ɓanna ya tabbatar da gaskiya. Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu a diwanin shi Salwatu Shujun fi madahi Nabiyil Mamun, shi ma za ka ji yana kawo wasu baitoci, yana murna, yana farin ciki da kamawa watan. Za ka ji yana hani'an li Ibrahim laha hilaluhu, hilalun ba da lin nazirina jamaluhu. Yake cewa farin ciki ya tabbata ga wannan bawa Ibrahim, laha hilaluhu, jinjirin watan shi ya hudo. Kaman ka ce wani jinjirin wata? Ya ce hilalun, wani jinjirin wata ne da jamaluhu, kyawu nai, ba da yake bayyana lin nazirina, ga masu duba. Duk mai imani masoyin Annabi Muhammadu ya dibi wata aka ce watan maulidi ne, sai ya ji daɗi, sai ya yi farin ciki. Kaman ka ce mai wani wata ne? Ce hilalu Rabi'un fihi ja'a Muhammadun fatamma lana al-bushra wa amma nawaluhu. Shi ne watan Rabi'ul Awwal, cikin shi Annabi Muhammad ya zo mamu, kuma farin ciki Da baiwar shi ya game mu. Kamar ka tambayi shi a ina ne aka haife shi ko a ina ya zo, sai ce li afdali ardin halla afdali mursalin li afdali yawmin fastabana kamalu. Ya ce a mafificiyar ƙasa ita ce Makka, wannan mafificin manzo a can ne ya sabka. Li afdali yawmin, ga mafificiyar rana ita ce ranar Litinin, fastabana kamaluhu, sai cika ta yi ta bayyana. Domin ranar Litinin rana ce wadda take mai girma, ba dan da shi da kan shi Annabi Muhammad ya girmama mana ranar Juma'a ba, to a wurin mu ranar da aka yi Annabi Muhammadu to ta wuce ranar Juma'a. Wani bawan Allah a Sayyid Muhammad Aminu Kutubi yana girmama ranar Litinin, yana yaba mana ita, yana hidin matsayinta, yana cewa: ya lailatul isnaini ma za safa hadiyum nake min sharabin ashamma wa min ghina, kullil layalil bidi fi dunya laha nasabun ilayki fa anti miftahu sana, fal qadr wal a'yad wal mi'raj min hasanatiki allati baharna al a'yuna. Yana yaba wa ranar Litinin ne, yana nuna girmanta, yana nuna cewa ta ƙunshi abubuwa da suke sun komai. Ya ce ya ke ranar Litinin, ma za safa hadim naki, mine ne wannan abin da hannuwanki ta tara ke Litinin? Yana kwatanta ta da mutum ce ta yi wani rabauta da wani abu da ya shiga hannunta wanda ya komai. Ya ce min sharafin ashamma, daga ɗaukaka wadda take maɗaukakiya, wa min gina, daga wadata wadda ba irin ta. Ya ce kullum layalin bidi, dukkan kwanuka da ake samu na farin wata duk duniya da suke zama nan duniya, laha nasabun ilaiki, suna da dangantaka da ke, ma'ana sai da aka samar da ke, sai da kika samar da abin da ya samar da su, sannan aka same su. Ce fa anti misbahu sana, ke ce mabudin dukkan wani haske. Ya ce fal qadru, kaga Lailatul Qadr duk da daraja ta da girma ne, wal a'yadu, kaga idin nan duka guda biyu wanda in sun zo mu aka umarce mu da abin da za mu yi na ibadu. Yace wal mi'raju, kaga mi'raji da aka yi aka je sammai aka karɓo mu sallah. Yace min hasanatiki lati, suna daga kyawun al'amuran kiɗin nan, baharnal a'yuna, wanda ainihin kyawun su yake rinjayen duk wani mai kallo ko duk wani mai gani. Me yasa? Yana nuna girman ranar Litinin ne, saboda mi a ran nan aka yi Annabi Muhammad. Domin ba dan ranar Litinin ba, da abin da ta zo mana da shi, da musuluncin nan ba a samai ba, da ba a samu Isra'i da Miraji ba, da ba a samu Ƙur'ani ba, da ba a samu a hijira ba har addini ya ɗaukaka, da ba a sami yaƙe-yaƙe ba har a ci musulunci, duniya ta game da musulunci. To duk wannan saboda wannan wata ne mai girma. Muna fatan abinda za mu ji bakunan malamai da ɗalibai da aka koyar, to Allah ya amfane mu da shi. Domin ba wani abu ne ilimi sai aiki da shi. Ya kamata duk sanda muka je wurin maulidai, abinda muka ji na karatu, to mu yi ƙoƙari mu dawo mu ga ya za a yi mu ɗabbaka abinda muka ji. Domin malamai za su yi ta ƙaran mu, za su yi ta gaya mu abubuwa da ya kamata mu aiwatar, da yadda rayuwar Annabi Muhammadu take, da yadda ya kamata mu koyi da shi. Ba wai abin aji ba ne an gayyatan yau wane ke maulidi ka je don ya ga ka ansa gayya. Eh, haka ne da kyau, don ka nuna soyayya, haka ne. Amma babban sirrin me aka hidi na biyayya Annabi abi, me aka hau guzuri da shi yadda za a zo a gyara ɗabi'u, wannan shi ne maulidin. To alhamdulillah, za mu nemi albarkar lalai mu karanta wani abu daga tarihi na yadda aka haifi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda wani mai babban littafi Ibn Hishamun a wani littafin shi Siratun Nabawiya yake cewa.
Yadda ɗan Ishaq ya rawaito cewa an haihi ma'aiki mai tsira da aminci ranar Litinin, daren 12 ga watan Rabiul Awwal, a shekarar da ake ce ma Amul Fil. Shi Amul Fil ga yana Allah Tabaraka wa Ta'ala yana gaya mana abin da ya faru a shekarai. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil, wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Wannan shine kissa Ashabul Fil wanda suka zo za su rusa Ka'aba. Allah ya gaya mana matakin da aka ɗaukan masu, aka aiko tsuntsaye suka riƙa jifansu da wasu duwatsu na wuta, in an jehi mutum ga kai sai sun bullo ta dubura tai. To haka Allah ya maganin su. Allah ya kawo wannan babbar ƙariya ne saboda sannan ba lissahi na lokaci, dan a yi lissahi da cewa a wannan shekara aka haihi Annabi Muhammadu. To an haihe shi ne a Amul Fil, kusa da hudowan alfijiri, ranar 11 daren 12, wanda ya yi daidai da 20 ga watan April, wanda a lokacin a miladiya tana da 570. A wannan lokaci ne aka haihi shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zama wannan ranar Litinin ne. Shi yasa ranar Litinin ta zama rana mai albarka, aka sa ta ma rana ta biyu a cikin lissahin ranakun mako. In ka ce yawmul ahad, wanda ke nuna ɗayantan Allah Tabaraka wa Ta'ala, to da ka ce yawmul isnain, to tana nufin ranar da aka yi Annabi Muhammadu. Kuma tana wata ishara daga ka taso da cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala dama shi bai da farko bai da ƙarshe, shi ne farkon komai, shi ne ƙarshen komai. To na biyun bayyana shi ne Annabi Muhammadu. Shi yasa komi na shi ya zama ranar Litinin. Za ka samu an haifi ranar Litinin, an yi mai aike ranar Litinin. Wannan ƙariya mai girma mai ban mamaki ta aje Hajar Aswad ta faru ne a ranar Litinin. Haka nan akwai wata babbar sura mai wasu darajoji, ita ce Suratul Ma'idati, ita ma an saukar da ita ranar Litinin. Haka nan ya yi hijira ya bar garin Makka ya nihi Madina ranar Litinin. Duk kwanakin da aka yi a kogon Sauro, da abin da aka yi kwanakin da aka yi hanya, da zaman da aka yi irin su Kadid wurin su Ummi Ma'bad, da zaman da aka yi a Quba, amma dai ba a shiga garin Madina ba sai ranar Litinin. Haka nan fatahu Makkata ma an yi shi ranar Litinin. Shi yasa ranar Litinin ta zama wata rana ce mai albarka, domin rana ce da aka haifi shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa mai Tahdiyatul Rabi yake cewa: ahlan bi yawmi isnaini maulidi sani isnaini mab'as sirril kauni maqdamihil mubajjali. Yana yaba ranar Litinin, yana hidin irin abubuwan da suka faru a ranar. To an haifi Annabi Muhammadu ne a wani gida na su Muhammad bin Yusuf As-Sakafi. A cikin wannan gida ne aka haifi ma'aiki mai tsira da aminci. Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu a diwanin shi, a littafin shi na Maulidi, Alfaidul Ahmadi fil Maulidil Muhammadi, yana cewa lokacin da naƙuda ta zo ma Sayyidatuna Amina radiyallahu anha, tana cikin gida ita ɗaya. To da naƙuda ta zo mata, sai ta ga wani tsuntsu fari ya zo ya shafi zuciyarta, saboda naƙuda tana ba mata damuwa. To ana shafar zuciyarta sai ta ji wannan damuwa duk ta rabu da ita. Kuma sai aka zo mata da wani abun sha, aka ce ta ansa ta sha. Sai ta ansa, tana ansa ta fara sha, sai ga wani haske maɗaukaki wanda ya bi ya ganinta, sai ya sabko ya rihe ta. Sai kuma ta ga wasu mata sun zo sun tsaye-tsaye gehenta, kuma matan dogaye tsawo mara misali, da ta misalta ta ce sun kai tsawon dabino in yana tsaye.
Ya ce kuma sai wani haske su ma ya zo ya rihe su. Sai ta ce masu, ko kuma waɗannan mata haka da kuka zo mani daga ina? Sai suka ce, wannan dai da kike gani guda cikinmu Asiyatu ce bintu Muzahim, matar Fir'auna, wadda Allah ya aje ma Annabi Muhammadu ita za ta yi mata gare shi a ranar alkiyama. Wannan kuma Maryam ce diyar Imrana, mahaifiyar Annabi Isa. Wannan kuma sauran 'yan rakiya da kike gan mu tare da su, to matan huri ne daga aljanna aka aiko mu mu zo mu tarbi wannan babban haihuwa ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Maulana Shehu Ibrahim a cikin littafin shi Jabrul Kasri yana kawo wasu baitoci da suka yi daidai da nan, yana cewa ja'a haqqal wa haya fi dari fardan fa atal hur baktatan bitawali wa atadha qawabilun ummu Isa summa asiyatun atal nali. Yana dai hidin yadda aka zo tarban wannan babban haihuwa. Ta ce tana nan cikin wannan hali na tana shirin haihuwa, sai ta ga wani dibaji. Shi dibaji wani nau'i ne cikin nau'in sutura na aljanna. To sai ta ga an shinhiɗa shi fari, amma ba ƙasa ba, sama, tsakanin sama, shi ba can sama ba kuma ba ƙasa ba. To sai ta ga an shinhiɗa wannan dibaji, sai ta ga wasu mutane sun zo farare da wasu butoci na azurfa ga hannunsu, su ma sun yi tsaitsaye. To ga dibaji, ga wannan mutane sun zo sun kewaye wannan dibaji da goruna na azurfa ga hannunsu, kuma sai aka ga wasu tsuntsaye. Ita Sayyidatuna Amina radiyallahu anha ta ce sai ta ga wasu tsuntsaye sun zo sun yi ma wannan mutane da ita da ɗakin duka sun masu inuwa. Sai kuma ta ga cewa waɗannan tsuntsaye ba kamar sauran tsuntsaye ba, bakinsu an halitta shi ne da wani abun ƙawa irin na aljanna, ana ce mai zumurrus. Hika-hikansu kuma shi ma da wani kayan aljanna aka yi shi na yaƙut. Duka me suka zo yi? Tarban Annabi Muhammadu. Kuma ta ga cewa da mahaɗar rana da mahudan rana ba komai, duk duniya ba ta ganin komai, duniya ta zama flat. Kaga an yi ta daga maganar ɗaki da take ciki, to har ɗakin babu, ba abin da take gani duk duniya sai wasu tutoci guda uku. Kaga an zo an kafa guda can ƙarshen duniya mahudan rana, an kafa guda nan ƙarshen duniya mafaɗar rana, aka zo daidai inda ɗakin Ka'aba yake aka kafa guda. Wannan shiri ne na zuwan mai duniya da lahira sallallahu alaihi wasallam. Sai ta ji naƙuda ta zo mata, kawai sai ta haihi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaika ya ainul haqqi allati tajallu minha urushul haqaiq. Assalamu alaika ya habiballah. Assalamu alaika ya safwatallah. Assalamu alaika ya rahmatallah. Assalamu alaika ya khatiman nabiyyin wa imamul mursalin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Irin haka ne Sayyidatuna Fadima radiyallahu anha ta haihi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Akwai wata mashahuriyan unguwar zoma da ke wannan zamanin da aka haihi Annabi Muhammadu, ana ce mata Shuffa'u. Ita ce mahaifiyar babban sahabin nan Abdurrahman bin Auf. Ta ce lokacin da aka haihi manzon Allah mai tsira da aminci, da muka zo an sa haihuwa, Sai muka tadda ba kamar yadda ake haihuwar sauran yara ba aka haifai. Duk yaron da za a haifa ta kai ake haihuwar shi, saboda ni uwar ce za ta yi ƙoƙari ta haihuwa ta hiddo shi da kyal, ita ta wahala shi ya wahala. A shi ko Annabi Muhammadu da ya tashi hitowa ta ƙafafuwa ya hito, sallallahu alaihi wasallam. Ita kuma ta ce bata san ta haihu ba, kaga ashe hitowa yayi, sallallahu alaihi wasallam. Kaji haihuwar da ba irin ta kowa ba, wai irin nan da aka haifa haka ne ake ce ba mutum ka ba kowa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi Annabi Muhammadu ba mutum ne kamar kowa ba. Ko da Allah ya ce mai ma anta illa basharun, ai sai da ya gaya mamu a yuhi ilayya. To kai ba ana ma aike, an ji kai mutum ne kamar shi, to ana ma aike. Allah ji kan Sayyidina Umaru radiyallahu anhu yake cewa ya Rasulullahi, da Allah ya woka annabin ka da babu ya zama da kai, amma sai ya woka da sifa irin tamu dan mu amfana da kai, ya woka da kalamai irin namu dan mu ji abin da kake hidi. Ya ce wallahi da ya woka annabin ka yadda kake, to abin da zaka hida ma ba mu isa mu ji shi ba balle mu fahimta. Wai kaga wannan ne ya rudu wasu suke cewa annabi ne kamar su. To haka suke ganin shi, mu dai ba kamar mu ba ne wallahi. To ta ce da kan shi ya riƙa fitowa. Ita sai da ta Amina ta ce kuma da ya hito sai ta gan shi zanne, ta ga ya dafa hannuwan shi ƙasa yana diban sama, ya dafa hannuwan shi ƙasa yana diban sama. Da Allah me yake nuna ba? Wani maɗaukakin da ba irin shi ya zo, kuma lamarin shi duka na ɗaukaka ne. Shi ne za ka ji wannan babban bawan Allah Busiri yana gaya mana rafi'ar ra'suhu wa fi zalika raf'i ila kulli sudadin ima'u ramikan darfuhu sama'u wa marma ainu man sha'anuhu al-qulu ala'u. Yace sadaka haifai za ka same shi ya daga kanshi sama. To cikin wannan ɗaukakan sama yana nuni ne ga dukkan shugabancin duniya hannun shi yake, sai dai in an kai a yamma a baka wani ɓangare, amma duk shugabanci yana hannun shi. Ya ce za ka ga ya maka duba shi zuwa sama. Dama ai abin neman wanda duk ɗaukaka ke lamarin shi, to za ka ga ɗaukaka. Haka Busiri ke ba mu labari, da yake shi Busiri ya shirya littafin shi ne na Hamziya daga haihuwa Annabi Muhammadu zuwa wafati ne. Allah ya kara masu karama. Shifawu ta ce na ɗauki jariri yana tsarkakke, na lihin in yanke cibi, sai na samai da yankakken cibi, kuma na samai ya zo da kugunin shi, ba wanda ya kama al'aura Annabi Muhammad ya mai kugunu, haka ya zo da kugunin shi daga wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ta ce na ji yana ta tashin kamshi. Mu kau in an haihu gidanka ka je ka gani kan a wanke yaron da wata irin ƙazanta yake zuwa, sai an ta wanki an ta sannan ya fito ya koma yadda yake. An fahimta? Sai an ta abin da ake sannan yaron a samai, amma da wata irin ƙazanta yake fitowa. Shi ne haƙuwai ka jana cewa tana ganin jego, wai bayan ita kanta duk ta yi kayan ƙamshi, shi kawai Muhammadu da ƙamshin shi ya fito, sallallahu alaihi wasallam. A haka Maulana Ibrahim yake gaya mana a Jabrul Kasri: ja'a zal murtala bi tarbin kahilin bi inayati rabbina al muta'ali wa hawa maqtu'u sirratin wa hawa maqtunun dahilin aqrim bi zainir rijal. Shi wannan yardajjen haka ya zo da kwallin shi saboda kula da Allah ke yi da kayan shi, kuma haka ya zo da cankakkar cibiya tai, kuma haka ya zo da kugulin shi, haka ya zo da shafaffen mai nai wanda shi ne mafificin dukkan mazaje. Malamai sun ce cikin annabawa akwai guda 13 da haka aka haife su da kugunu, ba a yi masu ba.
Na ɗaya akwai Annabi Adamu, akwai cikin 'ya'yan shi Annabi Shisu da Annabi Idrisu da Annabi Nuhu da Samu da Ludu da Yusuf da Musa da Shu'aibu da Suleiman da Yahya da Isa da Sayyidina Muhammadin alaihi salatu wassalam. To waɗannan 13 an ce duk da kugunin sa aka haife su, ba wanda ya masu kugunu. Sai da tuna Amina radiyallahu anha ta ce bayan an haife shi ya hito, to sai ta ga wata gilgiziniya ta shigo, sai ta shiga tsakaninta da Annabi Muhammadu, ta rihe shi, sai ta bar gani nai. Sai ta ji wasu muryoyi ana magana, ana cewa ko ɗaukai ko kai shi ya je ya gano mahudan rana, ya gano mahaɗarta, dama mallaka shi ce, ya gano inda zai mallaka na nan duniya kan aje lahira. Ko shigar da shi cikin kogi ya ga iyakar dabbobin kogi, ko kai shi wuri kaza, ko gaya mai sunan abubuwa na halittu kaza, ko mai kaza. Haka suka kai Annabi Muhammadu dukkan wannan wurare, ko kai shi dukkan wasu rauhanai da wasu aljannu da wasu mala'iku, duka sadda aka yi Annabi Muhammadu sai da aka kai shi waɗannan wuraren, da wasu tsuntsaye da wasu dabbobi. Kuma sai ta ji an ce ku sa mai halittar shi ta zama kamar ta baban shi Annabi Adam, ku sa mai ilimi ya zama fiye da na Annabi Shisu, ku sa mai shaja'a, shine ƙarfin zuciya, fiye da na Annabi Nuhu, ku ba shi wata irin hulla, shine ƙawa, fiye da na Annabi Ibrahim, ku sa mai wani irin halshe mai zalaka fiye da na Annabi Ismail, ku ba shi yarda fiye da ta Annabi Ishaq, ku sa mai fasaha fiye da ta Annabi Salihu, ku sa mai hikima fiye da ta Annabi Ludu, ku ba shi bushara fiye da ta Annabi Yaqub, ku sa mai ƙarfi fiye da na Annabi Musa, ku sa mai haƙuri fiye da na Annabi Ayub, ku sa mai bin Allah fiye da na Annabi Yunus, ku sa mai ƙoƙari fiye da na Annabi Yushau, ku ba shi murya fiye da ta Annabi Dawud, ku ba shi soyayya fiye da ta Annabi Daniel, ku ba shi natsuwa fiye da ta Annabi Ilyas, ku ba shi tsari fiye da na Annabi Yahaya, ku ba shi gudun duniya fiye da na Annabi Isa. Ya ce kai kuma sa shi ya wuce dukkan ɗabi'u da annabawa suka tara baki ɗaya alaihimus salatu wassalam. Kaga da wani annabi da ke da wani abu da aka keɓantai, to Annabi Muhammadu an ba shi wannan abun har ya wuce su. Akan haka ne za ka yi shehu cikin Tafsirul Wusul yana gaya mana haka a baitocin shi na diwani, yana cewa wa inna li kulli al-anbiya'i hawariqan min al-mustafa qad hazaha kullu harif. Yace wa hum kulluhum gurrun suratun ajillatun wa ma kabni Abdullahi inda tawaif. Sai ya kama suna ya ce fa Musa wa Ibrahimu ma najli Maryamin lahum rutubatun wal kullu amnin li khaifi. Sai ce amma walakin namal muqtaru arfa'u mansiban wa minhu manal al aqdamin al ghatarif fa minhu ulumul alamin fa adamun bihi ulima al asma'a qabla at ta'arif fasada biza auladahu wa huwa sayyidun sirru wujud al kawn jamm al ma'arif. Yace fa usafuhu qudsiyatun wa huwa qad sama ala rutubatil arsali fawqa as-saqaif. Wannan dai duk shehu yana gaya mana abin da muka karanto ne na abin da aka ba annabawa, aka ce a ba Annabi Muhammadu, to an ba shi iri ne har allinka. Sai da tuna Amina, Allah ya kara mata yarda, ta ce ana nan sai na ga an maido shi, an yaya abin da duk na gani an kawo wannan na wannan girgizniya. Sai na gan shi yana riƙe da wani hariri, Haririn yana da damshin wasu ruwa suna ƙamshi. Sai da ji wani na cewa, farin ciki ya tabbata gare ka ya Muhammadu, wannan alharirin da ka damke duniya ce ka damke ga hannunka ya Rasulallahi, sai yadda ka so ka yi da ita. Ba wata halitta da Allah ya halitta sai tana cikin jimkin hannunka kamar yadda aka sa wannan alharirin yana cikin jimkin hannunka. Za ka ji da yake bayan Allah kullum cikin yabansu ba abin da suke gaya mana sai matsayi da daraja irin na Annabi Muhammadu. Shi ma za ka ji Alfazazi yana hidin haka irin abin da Annabi Muhammadu Allah ya sa a tafuka nan, yana cewa lahu rahata khairin yafidu jadahuma nadan wa hudan ahyal quluba sadahuma fala mudrikun fil khaslatayn madahuma yadahu ghamamun aw shifa'un kilahuma faqad naqa al azma aw istanqaza al umya. Yana gaya mana martaba da daraja da dukkan abin da hannuwa na Annabi Muhammadu suka tara. Ya zo cikin wannan littafi na Maulidin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Al-Faidul Ahmadi fil Maulidil Muhammadi, Safiyatu binta Abdul Muttalib tana cewa lokacin da aka yi manzo Allah mai tsira da aminci, to na ga wasu alamomi guda shidda. Wannan alamomin, na ɗaya da na gani, yana zowa na zo in ga an haihi jariri, sai na samu yana sujjada. Na biyu, ina nan ina kallon shi yana sujjada, yana tashi sai na ga ya ɗaga kanshi sama ya ce la ilaha illallah wa inni rasulullah. In ji ita Safiyatu binta Abdul Muttalib. Ta ce na uku, sai na ga ɗakin da nike ciki wanda aka haifai wani haske ya rihe ɗakin da ni da mahaifiyatai da shi jaririn, wani irin haske wanda ban taɓa gani ba. Na ɗaukai in ma jariri wanka, sai na ji wani hatifi na gaya mana, aka kira sunana aka ce ya Safiyatu, ya ke Safiya, kakki wahal da kanki, mu mun hiddo shi yana wankakke tsarkakke. Na biyar da abin da ta gani, sai ta ce na diba in ga cewa mace ne aka samu ko namiji. Ka san masu an sa haihuwa suke dibawa, da sun diba wajen al'aura to sai su ga mace ne ko namiji, sai su ba da labari. To ina dibawa sai na samai ya zo da kugunin shi kuma da yankakken cibin shi. Ta ce na ɗaukai in sa mai mayafi da ake sa ma jarirai, na ɗauka sai na samu hatimin annabta wanda ke rubuce tsakanin kafaɗin shi. Kaga ashe da mayafin shi ya zo, sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce haihuwar Annabi Muhammadu, shi ne abin da ya kamata a faɗa a taƙaice. To muna kira ga 'yan uwa musulmi, shi sha'anin maulidi wannan wata da ya kama, kar ka ɗauka sai ka tara mutane an yi yabo ko an yi karatun Alƙur'ani ko an yi wani abu da zai zama an tara mutane an yi shine maulidi. Shi abin da ake so dai ka yi wani abu ya zama na faranta ciki gare ka da wanda ke tare da kai, saboda me? An samu haihuwar Annabi Muhammadu ta zo. Misali, ba ka da ƙarfi na ka tara kowa, cewa ne da a abincin gidanka ba da kyala ke yi. To yau muna 2 ko 3 ga watan Rabi'ul Awwal, kawai sai 'ya'yan da suka ka shigo masu da wani sweet ka babba su, Kawai sai iyali su ga in aka yi cefane aka ci abinci da kyal, ba ka ba su komai. Rannan sai ka taƙarƙara da kyal, sai ka samo wani ɗan 200 ko 500-500 ka ba su. Ɗan gida wannan wa kana raba ma yara, sai su ce, "Ah, ba ku san watan maulidi ya kama ba? Murna nake lokacin haihuwa Annabi Muhammad ya zagayo." Wallahi ka yi maulidi. Kar ka ɗauka sai ka tara mutane ne. Ko ta wace hanya ka nuna ma Allah Tabaraka wa Ta'ala farin ciki da samuwa annabi shi. Wallahi wannan alkhairi zai same ka babba. Duk abin da ake samu, to in kai wannan ka samu. Kai ma'aikaci ne, ba ka iya tara mutane, to ‘yan ofis ɗinka kawai waɗanda ke ƙarƙashin ku ko abokan aiki, sai ka zo musu da wani gift kana ba su. Lahiya ko aure ake? A wallahi ka san mu in watan maulidi ya kama haka muke, sai mu ta nuna farin ciki da murna, saboda ni lokacin haihuwa Annabi Muhammad ya zo, shi yasa. In ma na cikin wanda ba su cin abincin maulidi, kada Allah ya sa su kai dai kayan maulidi. Ka sa akwai wanda ba su ci. La haula wala quwwata illa billah. Wai ba a cin abincin maulidi. La haula wala quwwata illa billah. Wallahi mu iyayenmu sun gaya mu kuma mun yarda. Duk cutar da ta gagara, ka rasa yadda za ka yi da ita, in aka dafa abincin maulidi ka samu ka ci, su suna cewa tuya, saboda da tuya kawai ake, ba sai tuya ba, kowane irin abinci, ko waina ce, ko shinkafa ce aka yi da miya, kai ko kulli ne aka baka, ka ci da niyyar duk cutar da kake da ita Allah ya yi ma, wallahi sai Allah ya yi ma. Iyaye hacciya suke in aka daka tuyar maulidi aka aje ana sawa cikin ruwa, duk mai wata cuta sai Allah ya yi mai. Ai sai ya yi mai mana, saboda Annabi aka yi ta. Shi kuma Allah bai kallon kowa sai Annabi Muhammad. To amma yau wani lokaci ya kawo mu, wani matsayi ake baka in ka ci abincin maulidi. La haula wala quwwata illa billah. Allah ya tsare mu imanin mu. Allah ya ƙara mana soyayyar manzon Allah. To jama'an musulmi, ana kira dai ga waɗanda ba su ji ba, in jiya har yau har yanzu muna cikin juyayi na rashin shehinmu a Sheikh Labaran Imam Saulawa, da Allah ya yi ma wa'adi jiya Alhamis da daddare za a yi zana'idar shi yanzu in an sallame sallah insha Allah. Kowa ya tsaya inda ya yi sallah, za a aje shi daga nan gaba, za a yi mai sallar zana'ida insha Allah. Allah ya jaddada rahama, Allah ya ƙara kusanci.
A 'yan kwamitin gudanar da maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na marigayi Sheikh Malam Nafi'u Sullubawa za su gabatar da maulidi ranar Laraba tun daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 1:30 a nan lungun makaranta Gwanare.
Na'am, in Allah ya kai mu ranar Laraba za a gabatar da maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a gidan Sheikh Malam Nafi'u Marigayi daga ƙarhe 8:30 na safe har ya zuwa ƙarhe 1 na rana insha Allah. A lungun nan makaranta ta Malam Nafi'u a Kwanariya.
Alhaji Yakubu Mai Robobi ke Sabon Unguwa, yammacin makarantar Shehu Ɗahiru, zai gabatar da maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar Asabar gobe tun daga ƙarfe 8 na dare zuwa ƙarfe 1 insha Allah.
Alhaji Yakubu Mai Robobi yana gayyan jama'an musulmi maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in Allah ya kai mu gobe Asabar daga ƙarfe 8:30 na dare har ya zuwa ila masha Allah a nan kwanan makarantar Ɗahir Bauchi ta ainihin Sabuwar Unguwa.
A matasan 'yan nan 'Yar'adua za su gabatar da maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yau Juma'a tun daga ƙarfe 8 na dare har zuwa ƙarfe 10 insha Allah.
A matasan 'Yar'adua za su gabatar da maulidin manzo Allah mai tsira da aminci a yau Juma'a a nan gabacin masallaci da an ƙetare kwalta Daga ƙarfe 8:30 su ma ila masha Allah.
Sai marigayi Malam Kabir da Malam Ɗahiru da ke Malam Jange, za a gabatar da maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar Talata.
In Allah ya kai mu ranar Talata, za a gabatar da maulidin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a can Inwala Jangehe a ƙarƙashin jagorancin Malam Kabir daga na Malam Dahiru, daga ƙarfe 8:30 na dare har ya zuwa ila masha Allah.
Nan bayan Alƙalamin University.
Nan bayan Alƙalam University.
Akwai wani bawan Allah da aka sace. Allah ya sun ce sai an ba da miliyan 80. To har ya kai dai ana magana su sun ce miliyan 25. Shi ne ake neman addu'a don Allah ya ƙwato da su. Da shi da bayan Allah da aka sato na hanyar Libya da kuma wani bawan Allah da ya rasu nan. Alami Alhaji Ɗayar an ce ana buƙatar addu'a da sauran addu'o'i.
Akwai wanda aka ɗauka irin ɗaukar nan ta zalunci, to ana suna sun sa kuɗi da yawa, to ana buƙatan jama'an musulmi a yi addu'a. Ba abin da ya ƙarfin addu'a, Allah ya kubuto da shi da ba dukkan waɗanda aka ɗauka wanda labarin ɗaukar su bai kawo nan ba. Don alfarma wannan rana, don alfarmar Sayyidina Rasulullahi, Allah ya kubuto da su. Akwai waɗanda ke da buƙatu da suka aiko da yawa, da masu neman buƙatu na dafa'i da na jalabi, da waɗanda suka faɗa suka aiko da ma wanda ba su faɗa ba. Allah ya san buƙatar kowa, Allah ya san laruran kowa. Muna fatan Allah ya biya ma kowa buƙatar shi. Allah ya ba mu lahiya, Allah ya ba mu zama lahiya, Allah ya kiyaye mu dukkan sharri. Wannan yanayi da ake fama da shi na tattalin arziki, Allah tabaraka wa ta'ala ya buɗe ma kowa hanyoyi na alkhairi. Waɗanda sha'anin jarinsu ya yi ƙasa, Allah ya farfado masu. Waɗanda ba su da shi, Allah ya ba su. Masu matsalolin maza da masu matsalolin mata, Allah ya gyara zaman aurensu. Allah tabaraka wa ta'ala ya shirye su, ya shirye mu baki ɗaya. Wannan babban malami namu a Sheikh Labaran da ya rasu, mu karanta mai hadiya ta qul huwallahu Fatiha ɗaya, qul huwallahu 11 da bismillah, salatul fatiha 10. Allah ya kai mashi ladai. اللهم اجعل ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه هدية واصلة تحمله ملائكة الرحمة إلى روحه. اللهم اغفر له وارحمه واعف عنه وعافه وارحمنا بعده. اللهم اغفر له وارحمه واعف عنه وعافه وارحمنا بعده. اللهم اغفر له وارحمه واعف عنه وعافه وارحمنا بعده. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحرنا وعبدنا وحاضرنا وغائبنا وطائنا وعصينا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتأثير، وتكون بها وليا ونصيرا. أنت مولانا فنعم المولى ونعم النصير. اللهم ألطف بنا في تيسير كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. ونسألك اليسر والعافية في الدين والدنيا والآخرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Da sauran 'yan uwa baki ɗaya, ai zan ce da aka ce a addu'a wane ne lokaci yayi. To alhamdulillah, jama'a musulmi, wannan lokaci da muke ciki lokaci ne na farin ciki. Ya kamata lalle mu ɗauki mataki In an gayyace ka maulidi, to abin da ake so ka ɗauka, ba kaka ɗauka wanda ya gayyace ka ka ai maulidin wane ba kaza, in an je ba a samu kaza. A'a, ka gode ma Allah ka je, shaida ya yi ma kai masoyin annabi. Kar ka ɗauka wasu inda ake zuwa yan an je a samo kaza ko a samo kaza ko a ba da kaza. A'a, kai ka gode ma Allah da aka gayyace ka maulidin, kai masoyin manzon Allah ne. Kuma maulidi bai da yara, bai da manya. Kada a riƙa kaddara maulidi. Limami na wannan masallaci, Allah saka mai da alkhairi. Akwai wani abokinmu, ko in ce kananmu, Alhaji Sada ba dawaki, duk shekara sai aka yi liman maulidi. Jiya an haɗa sallah ana ruwa, ko sai daga liman ya ce, ina za ne? Ya ce maulidin nan za ni na ma da yaki kosari jiya ga daddare. Ya dattakon shi da tsufa ne, amma ana ya hito ya maulidi ko sauri. To ashe ya kamata mu ma kan mu riƙa ɗauka wai waɗanda ke wannan maulidin yara ne. A yara in dai suka gayyace ka soyayya annabi baka je ba, to sun zama manya, kai ne yaro. Ba wani maganar maulidin yara. Komin karantar mutum ya gayyace ka maulidi, komin kake ganin bai isa ba, to ya wuce ma tun da ya gayyace ka zuwa soyayya annabi. Kuma ita soyayyar nan wallahi kullum ita ke kai kowa. Sayyidina Abubakar da ita ya wuce kowa, da ita ya gagari kowa, da ita ce sahabbai suke neman su taddo shi ba su taddo shi ba. Manzo Allah na cewa ba dukiyar da ta yi man amfani kamar yadda dukiyar sayyidina Abubakar ta yi man amfani. Ba kawai ya yi kowa kuɗi ba ne, a'a, da an motsa ba abin da ke dukiyar da ke kusa sai ta annabi Muhammadu ita ke yi. Ana ba da wata labari cewa duk sanda za a ce a kawo infaki za a kai yaƙi, to sai sayyidina Abubakar ya kawo, sai sayyidina Umaru da sauran sahabbai, kowa sai ya kawo. Duk sanda aka kawo, sai na sayyidina Abubakar a ji sun wuce. Sai ran nan sayyidina Umaru ya ce ai kauni sai na wuce sayyidina Abubakar. Duk sanda za a kawo sai a ji ya wuce mu, sai na wuce shi. To da suka kawo, ya yabo dukiya mai yawa da aka kawo, to manzo Allah dama ya san sayyidina Abubakar yayi wannan alwashin, Umar yayi wannan alwashin. To da aka zo sai manzo Allah ya sani, sai tambaya Abubakar, me kalago da ka kawo? Sai ce ai ni ban baro komai ba, na baro masa Allah ne da manzon Allah. Sai ya ce, aka ce kai kuma Abubakar me ka kawo, Umar me ka kawo? Sai ce ai ni kaza na kasa na hiddo na kawo ma kaza. Manzo Allah yana so ya nuna masa sayyidina Umar bai kai sayyidina Abubakar ba. Wani malami masanin tarihi ya bani labari yake cewa abin da sayyidina Umar ya kawo ya linka na sayyidina Abubakar ba so ɗaya ba. A'a, shi cewa ya ɗauko duka ya kawo nan ya wuce sayyidina Umar, amma abin da sayyidina Umar ya kawo ya yi yawa, amma sai aka nuna mai sayyidina Abubakar ya yi shi. An ce ya yi ma annabi Muhammadu haka, ya kawo dukiya ta gaba ɗaya bai san iyaka ba, radiyallahu anhu. Ba wani abu ya kawo wannan abun ba sai soyayya. Saboda haka da Allah mu riƙe soyayyar nan, kuma mu riƙe yi ma annabi Muhammadu hidima. Allah ya ba mu abin da za mu yi hidimai. Allah tabaraka wa ta'ala yadda ya kawo mana maulidi lahiya, dan alharma wannan wata, Allah ya kwaranye mu wannan lokaci da muke ciki. Allah ya kwaranye mu wannan hidinu da ke tare da mu. Wannan babu masu buƙatar addu'o'i dan alharma wannan wata da wanda aka haifa ciki, to muna fatan Allah ya biya ma kowa buƙatar shi ta alkhairi. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.